Bar maula mu kama sana'a dangina, wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina, wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba. Mai nema ba zai rasa san ba, ya nema in bai samu ba, ba wai sai babbar sana'a ba, karama ke.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Sana'a Sa'a. Sunana Salisu Ibrahim Gadas. Shirin Sana'a Sa'a shiri ne da ke zagayawa domin zakulo muku haziƙai maza da mata masu sana'o'i na dogaro da kai. A wannan makon ma shirin ya yi sa'an ganawa da wani haziki wanda ya ƙware wajen ɗinkin kayayyaki, wato fashion designer, mai suna Labil Lawal Bala. Wanda a wannan mako za mu ji shin wani irin nasarori ko kuma yaya mashin wannan ɗinki na fashion designer ake yin sa, kuma wani irin nasarori, wani irin ƙalubale ya fuskanta a yayin da ya fara wannan sana'a tasa. Ku biyo mu don ganin yadda muka kaya da Labil Lawal Bala.
Sunana Labib Lawal Bala. Ni mutumin Katsina ne, haifaffen Lagos, tashin Katsina, tashin Kaduna. A Kaduna na tashi, sannan kuma na yi karatu na secondary da primary a Kaduna, sai na yi jami'a na a Malaysia. Na karanta engineering, fannin civil engineering, abinda na karanta ke.
To kuma ga ka injiniya, kuma yanzu za mu so mu shin yanzu injiniya kake ko kuma wani aiki? Domin a ainihin muka same ka, mun same ka ne a fannin ɗinki. Ya abin yake?
Eh to, ni gaskiya na tsinci kaina yanzu haka a fannin ɗinki. Na zama ƙwararren fashion designer akan tafarnin ɗinkuna haka da sauransu. So akasari abin da ke faruwa shine ina yawan dai sa kayayyaki masu ma'ana, masu kyau da sauransu, sai na zo na tarar da kaina ina mutane na mun bayani akan ɗinkuna da sauransu, har na zo na tsinci kaina akan ɗinki ni ma kaina.
Kamar me kana so ka ce abin da ya jawo ra'ayin ka fara ɗinki saboda yadda mutane kayan da kake sa mutane ka sa ma kwaɗayin ɗinki?
Eh yau, wato abin da ya samu ya faru kenan. Yawanci mutane suna yawan tambaya na akan ɗinki, waye teloli na da sauransu. To tun dai da na san da na ga mutane na da ina tun ina kai mutane wurin ɗinkin, sai kuma daga baya na fara cewa to ai ni ma zan iya fitar da kaina, ina na fitar da wurin ɗinkin da sauransu, har na zo na koya sannan na.
Koya. Injiniya, zan ce shekarun ka nawa da fara wannan harka?
Eh to, shekaru na 2 kenan da watanni haka, 2 da watanni da farawa.
A farko an samu ƙalubale, tun da za a ce duk abin da ka fara a matsayin ka na sabon sabo a cikin harkar ana fuskantar ƙalubale. Shin a fannin tela ka samu wani ƙalubale yayin da ka fara?
Eh to, gaskiya akwai ƙalubale da dai da aka samu, amma ba wai wanda ni zan ce na ɗauke shi kamar ƙalubale ba ne, saboda tun yanda ma na tashi ni na dubu na tashi ne akan komi ka sa kanka ya kamata a ce ka yi shi, ka yi shi kuma da kyau. To ƙalubalen da na samu shine wurin maybe abokanai da 'yan uwa da za su ce a ɗinki kuma ta ya za a yi ka yi ɗinki, a yi tela tela, shi tela kamar ba suna ba abu ba ne mai kyau yanda yesu suka fahimta. To ni kuma ban fahimce shi a haka ba, saboda a ƙasari ma tun da farko ni ban ɗauke shi akan abin da zan samu kuɗi da shi ba. Na ɗauke shi kamar abu ne wanda zan yi engaging a kai har ni ma dai in zo in iya ma kaina da sauran. Sai daga baya na zo na gane cewa it's actually shi ma kaman abu ne wanda source of kuɗi, za ka iya tallafa ma kanka da sauransu har da ma wasu. To daga baya wa'inda suke gani kaman ba abu ba ne, sai kuma suka zo suka fara gani a har ka yi fara nisa a kai, mutane sun san ka a kai, ka fara bin manyan mutane da sauran mutane sun san ka akan hidiman.
Wato ka ba wa ɗa mara abin da ke ba shi ka ba wa ɗa mara kunya ita kuma mara ɗa kunya.
Eh, ka ba wa ɗa mara kunya, haka ne.
A Labibu, haka dubi maganar sana'a, mutane na kallon ilimi wani abu ne wanda ke hana in ka yi karatu akwai abubuwan da ba za ka yi ba, ko kuma akwai ƙa'idodi. Kafin lokacin da kana makaranta, akwai wani tsari da wani tunani, ka taɓa tunanin ka fara sana'o'i na hannu, ko daga baya ne ka fara wannan tunanin, sai da ka gama karatu ka auna da cewa to yanzu fa ga abin da yake mafita?
Eh, to gaskiya dai lokacin da nake makaranta ban yi tsammanin zan riƙe aikin hannu ba. Tunanina shine kawai zan zo in yi professionalizing akan engineering. To sai daga baya kuma na zo na ga cewa to shi zamanin nan ma da muke ciki gaba ɗaya aikin hannu shi ya riƙe kowa. Saboda duk wanda zaka gani cewa aikin hannu, aikin hannu yake saya yake da sayarwa, duk wanda zaka ga cewa ya zama wani abu, to bai ba wai ko yana aikin gwamnati ba ne ko yana aiki a ƙarƙashin wani, zaka ga cewa shi ma kanshi yana ƙoƙari ya yi aiki ya zama wani abu akan abin da shi ma ya fara. Yawwa, to sai sa da na dawo na ga cewa na ko na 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 um, na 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 nemi ayyuka, na nemi ayyuka can da can ban samu ba. Sai kawai da tun da Allah ya sa na fara ɗaya biyu na wannan aikin, sai na ga cewa shi ma zai iya riƙe ni. To sai ban wani damu akan wani neman aiki ba na gwamnati ko kuma na wani. Sai na zo na riƙe kaina, na riƙe wannan har Allah ya sa muka kai wannan gaba da muka kai. So kuma duk da haka, duk da ina yin wannan ɗin, bai hana ni wasu ayyukan ba. Kamar yanzu ai ni ina aiki da FCDA under engineering services. So duka dai in wannan ɗin ya zo, in wancan ɗin ya, in wancan, in wannan bai zo ba, to kaga dai wannan ita ce dahir. Saboda su da yawa za ka ga wasu project ɗin ba kuɗi sun tsaya. So in sun tsaya ba kaga ba za mu tsaya mu kuma mu ce to saboda ba aiki ba za a ci abinci ba. To sai ka ga cewa kuma mun riƙe wannan saboda ita wannan ɗin da ita aka san da ita muka wannan.
Aikin tela aiki ne mai matuƙar ƙalubale a yayin da kake mai zaman kanka, kamar da na fara da ce a farko da ka fara ka samu ƙalubale wajen abokai cewa ka tela kuma dai ka yi karatu, musamman ka je waje ka yi karatu kuma ga ka injiniya kuma yanzu ka zama tela. Da ka zama mai gidan kanka, ka zama cewa yanzu kana tsaya da kafafunka, a matsayin abokan hulɗa, wato customers kenan, a wani irin ƙalubale ne wanda suke yake ciwo wannan harka ta taka tuwo a ƙwarya, musamman wajen abokan hulɗa ko kuma waɗanda kake aiki da su?
Eh to gaskiya da farko dai mun samu ƙalubale wurin delivery saboda Wurin isar da kaya, saboda ban tsaya da kafafuwana ba a lokacin.
wajen isar da kaya.
Yawanci zan kai wani ne a yi haka dai, so ayyukan suna clashing da wasu. Saboda gaskiya a taƙaice dai na fara ne tun daga farko, ba wai na fara ba ne kawai na ga kaina ina da komi da komi. A'a, na fara ne hatin ina sanin zafin siyan mashin. Yanzu har Allah ya buɗa min in dai ina da wuri zan iya ƙaro mashin ko da guda biyar ne, ko kuma ma in waya ma masu mashin kawai a kawo min mashina ba tare da wai na ji wani ko tsadan mashin ɗin ko wani abu ba. Amma tun farko na san ina struggling tun mashin ɗin yana kaiwa 120,000, 115,000 haka. To kafin ka haɗa wannan kuɗin ma ka samu mashin ɗaya wahala ne. To tun daga lokacin na fara. So tun da bani da mashin kuma bani da tsayayyen yaron da zan ce okay kai za ka yi aikin nan har ka gama, sai dai in doke shi wani lokaci ya yi, wani lokaci ba zai yi ba da sauransu. To na samu ƙalubale a lokacin saboda ba koyaushe ba ne zan ba mutum alƙawarin kaya kuma in isan mashi. So idan na zo ba da kaya, yanda zan yi mu'amala da kai, kai kuma shine za ka understand, za ka gane cewa eh ina da ɗan wani, maybe in ce ma ba wuta wani lokaci, wani lokaci in ce ma kayan sun ɗan yawa, har dai ka da yi haƙuri, in baka haƙuri dai da sauransu kuma ka amince. Amma da kuma rashin wuta, ko da ke rashin wuta ma dai tun da akwai generator lokacin mun ɗan samu, bai wani ba mu ƙalubale ba gaskiya.
Batun iya bambance kayayyakin aiki, imma daga kalar zare ko kalar yadin da ake buƙata da irin wannan, a nan an samu wata tangarɗa wajen bambance zare kaza ko kuma irin quality, ma'ana irin karko?
Gaskiya dai tun lokacin ne da muka fara din ne aka samu wa'annan targaɗan.
Saboda mutane, yaran za ka ga suna sauri ne su making kuɗi, sai su sama zarurruka da yawa. To amma yanzu da yake ina siyo komi da komi ne daga Aba, babu irin zaren da bamu da shi. To kuma muna da abin da muke ce ma quality control, wanda zai duba in zaren, ingancin kayan, in zare ba shi ba ne, idan button ba shi ba ne, duk abin da zai yi matching shine za a sa. In ba shi ba ne, za a maida, zai maida ma wanda ya ɗinka ya canza zuwa ga shi, saboda mu muna duba abin da zai kai mu gaba ne, ba wai abin da zai mai da mu baya ba. So duk abin da ya kai wanda zaka sa kaya, wani lokaci muna samun waɗanda suke bin diddigi su san cewa eh, wannan zare, wannan zare ne. Wani kuma lokaci muna samun waɗanda ba su damu ba. So idan muka ce za mu bi waɗanda ba su samu damu ba, irin waɗanda dai ba su damu ba, so za ka ga cewa za mu dinga yin abin ne, amma kawai dai suna sawa ne kara zube kuma. Amma to idan ka ce ka yi ka ɗauka abin da kyau, dole ne ka dinga duba, ko da a ce za ka ba wanda shi ma bai damu ba ne, saboda wani zai gani zai ce to ai an yi kuskure, shi ko da shi bai sani, wani zai gani, wani zai gani. To amma idan kai da kyau kawai shi ne za ka ga cewa ba sai an je an dawo ba.
Da kai wannan batun sai na ga cewa ba kai kaɗai ba ne tela, kafin kai akwai teloli. Kuma har yanzu akwai teloli.
Haka.
Akwai su a yanki yanki. Akwai wata matsala da kake ganin cewa tun da matsayin ka na wanda ka kware a wajen aikin ɗinki kake gani, wanda kake ganin ta sha ana yawan samun ta a wajen teloli wanda sun kasa gano ta? Ma'ana akwai masana akan fannoni da dama. Sai ka sun ce akwai wata matsala da kake gani a fanni kaza a da har yanzu an kasa gyara ta, mutanen mu suna ci gaba da samun matsala a wannan. To akwai wata matsala da kake gani a harkar ɗinki da kake yawan samun ta, kake ganin har yanzu mutane sun kasa gano ta ko sun kasa wato cimma, ko in ce sun kasa gano bakin zaren matsalar ta zama cewa yanzu babu ita? Akwai irin wannan matsala a fannin ɗinki, musamman kan sutura a jikin wani ko kan wani yanki irin suke sa kayan su?
Eh to gaskiya ba wata matsala, saboda kowa a Najeriya yanzu da yawa kowa zaka ga irin dressing ɗin kowa daban-daban ne. Kamar Inyamuri daban, Hausa daban, Bayarabe daban, yadda suke sassa kayan su. To kuma mu yanzu kamar a arewa yadda muke sa kaya, zaka ga cewa mun yi adapting, mun ɗauko salon Inyamurai mun ƙara ɗora. Zaka ga cewa kamar dai shirt ce ita, kuma ga kaftan, ita dai ga shirt. To zaka ga cewa samari daga cikinmu suna sa irin wa'innan kayayyakin, amma dattijanmu za ka ga cewa su za su ci ma a'a, su sun tashi a gargajiya, so a bar su a gargajiyansu. Gashi dai suna biya daidai farashin da kake cewa su biya. Wasu kuma za ka ga cewa suna yin a karkara, kamar a ce maybe 2,000 za su je su yi, amma duk da sun shigo Abuja za ka ce masu 10,000 kuma za su biya. To amma ba za su ce kamar su irin style ɗin Abuja ba, a'a, za su ce kamar su irin na daɗin, duk da dai a nan ne za su biya ko nawa ne, amma ka sa masu mazagi, ba su son zip, ka sa duk abin da ake sawa a da su za su sa. To ba ƙalubale ba ne dai, ya kamata a ce mutane can ɗin abin da mutum yake so shi za ka mashi, saboda kai abin da kai kake so shine kai ka yi pleasing ɗin customer ka. Shi customer ka abin da yake so shi za ka mashi, ko da a ce kai ko kana so. Kawai dai abin da yake da kyau a wannan aikin namu shine duk wanda ya ga irin aikin ka ya san cewa aiki ya fito daidai, to shine kawai ka siya customer. Amma idan akwai squeezing, akwai wannan, akwai tattara da sauransu, to za ka ga cewa ko da a ce yana son ka, za ka ga cewa yana yi ne kawai don dai yayi ba. Amma idan ka yi shi da kyau wurin ironing, za ka yi stage by stage ne da komai da komai, ko a duba in abu ya cika da sauransu, to za ka ga cewa ko da baka nan ana yaban ka, ana yaban aikin ka.
Akwai kaya da dama a wannan waje. Wani mataki kake bi wajen ganin cewa ba ka haɗa kayan wani da wani ba? Kamar yadda mun ji shagon tela za ka kaya a cunkushe, kamar wasu ɓangarorin ƙasar nan, sai ga an binciko lokacin ma a ce kayanka babu menene, ba a gansu ba. Amma ana mataki wai ɗinki ba kuɗi a jiya, wasu telolin haka ake mutane. Kai ya kake bi wajen ganin cewa kayan kowa ba su shiga matsala ba, sannan kuma an samar da kayan a daidai lokacin da aka alƙawarin su?
Eh to, da yake dai gaskiya ni ne kaman jagoran wannan kamfani nawa, komi da komi da yake shigowa na sani. To tun ina ɗaukowa ni da kaina ina kawo, har ina bi ba da number, wasu suna kawowa da kansu.
So idan aka kawo kaya, ita akwai yarinya a nan da take zama a nan, ita Mai duba abin da ya shigo da kuma abin da zai fita.
Mai duba.
To ana kawowa za a magana ko da bana nan, saboda yawanci ni ke kawowa. To ina kawowa daman ni ma zan bata in ga mata sunan mai shi, sai a haɗa, a yi indicating da sauransu, sai a aje. To idan aka aje, idan na zo, da yake ni ne nake ba da umarnin wanda za a yi da kuma wanda ba za a yi ba, kuma ni na san wanda ke sauri da kuma wanda ba sauri yake ba.
Ya danganta alƙawarin da kai da
Ya danganta da alƙawarin da ne da mutane. So idan na zo zan ce mata, zan gaya mata cewa ta ba da kayan Malam Abubakar, shi za a yi yau. So idan ta ɗauko za a yi, za ta ba su, sai a yi. Idan mutum ɗaya, kaman idan yanzu ka kawo set ga kaman 10, na sai in tabbatar yaro ɗaya shi zai yi concentrating akan wannan kayan. Ba na raba ma wani wani saboda bambanci, kada ya bambanta.
Kai bambanta.
So na fi son mutum ɗaya ya yi komai. So idan yana yi, kaga ya san na mutum ɗaya ne, kuma zai rubuta sunan wanda yake yi, zai aje. Idan an zo an san kaya, za a ce to wannan kayan shine da yi kuma. So ko da a ce an samu ɗan
Bambanci.
ko wani bai yi fitting ba ko hannu ya yi ko wani yaron shine zai zo ya yi. Sannan idan ya correcting nan gaba, shi yaron da zai ce to an gyara wannan measurement ɗin wannan mutumin da sauransu. Sai ka ga cewa an wannan. To mutumin in muka kawo kaya dai da yawa, mutum muna coordinating ɗin shi akan akwai littafi komi da komi na shigarwa da abin da aka yi da wanda ya yi da wanda wannan. To wanda ya ɗin nan shine za ka ga mun sa sunayensu.
Da biyu akwai batun karo wato ilimin aiki. Kana ganin akwai yanda ya kamata a ce teloli suna yi, in ka iya irin wannan ka gani baka iya ba, ka ɗauki lokaci ka tafi wajen wani waje ƙaro training, wato ƙaro samun gogewa a wajen aiki haka, kana ganin zai akwai wani tasiri da yake a hanyar a fannin ɗinki?
Eh, gaskiya yana tasiri sosai. Idan ka ce za ka tsaya akan abu ɗaya, to za ka ga cewa ba mutane yanzu kowa yana son sababbin abu, kowa yana son a yi updating ɗin shi da sauransu. So idan yanzu ina da kwastomomi da za su ce to a sababbin akwai sabon design da ya fito, sai in ce masu eh akwai, a to ka tura mun, to sai in tura. To amma idan ka ga ba sabon design, za ka ga cewa ba za ka samu wani abin da za ka yi ba, saboda kowa yana son ya yi updating ɗin wardrobe ɗin shi ko kuma wani abu haka. So yawanci abin da ke damun su telolin da ba su da irin wannan, saboda akwai wanda gogewa, akwai wanda su za su ce a'a su kawai haka suke ba kuma ba za su iya canzawa.
Gogewa.
To za ka ga cewa ba a yawan yawa kai masu kayan aiki.
Kan suka aiki.
Amma yanzu kamar ni ina yawan fita in je wasu wurare in ga yadda suke aiki, ni ma in ɗan ƙara wani lokaci ma har in biya in je a ɗauki measurement ɗina a wani wuri.
A koya maka.
A ɗauki measurement saboda idan na ga abin da suka ƙara ni ma in ƙara, saboda duk inda ka kai wani ya fi ka, wani ya fi ka. So dole ne wani lokaci ma har na waje, ko da a ce ba kai ba a waje kake ba, za ka shiga irin YouTube ɗin nan ka ga yadda ake yin su, saboda komi ne kake yi ba za a taɓa tambayan ka wai kana abu ka ce ba ka yi. Duk abin da aka tambaye ka za ka ce eh kana yi. Kamar yanzu suit, muna yin suit, muna yin shirt da sauransu. To duk abubuwan ba kuma yin shi ba ne yake zama da shi daidai. A'a, akwai abubuwan da ake sassawa za ka ga ya tsaya daidai, za ka ga duk abubuwan da ake sawa a cikin kayan za ka zai tsaya daidai, ba wai kawai yadi ne kawai za a ɗauka kawai a ɗinka za ka ga ya faɗi nan ya faɗi can. A'a, za ka ga cewa in akwai abin da ake siya, kai ma ka je ka san shi, ka san kuma mai kyan shi, sai ka zo kai ma ka sa. To za ka ga cewa abin ya zauna daidai yadda ya kamata ya zauna.
Ya maganan abokanan aiki, wato wanda ke ƙasa da kai, kamar kimanin mutane nawa ne suke aiki a tare da kai wanda za a ce kai ke horar da su a wannan waje?
Eh to ina horar da yara, sannan kuma ina da kuma waɗanda suke yi min aiki, da staff kenan masu aiki. So ina da masu aiki kamar yaran masu aiki na guda 13 ne wanda suke min aiki yanzu. Wani lokaci sai su ce min za su je wani wuri haka suma, wani lokaci kuma in karo wasu. So yanzu dai guda 13 ne wanda kuma nake horo, wanda suke koyan aiki kenan su guda huɗu ne suma.
Akwai matsala ake samu da irin waɗanda suke ma aiki haka, a ce irin matsalar abokin aiki haka, Ko abokan hulɗa, saboda wani zai iya cewa ƙila shi ya kawo masu aikin amma bai ji daɗi ba, ya sun tafi. Wani irin matsaloli ake fuskanta da irin waɗannan mutane wanda kake kawo su yi ma aiki ko kuma su wanda ake horarwa?
Yake to gaskiya ana samun matsala akan mutum, sai yasa ni na ji daɗin yadda na fara, saboda na riga na san duka ciki da wajen yadda abubuwan suke. Shi tela idan kana so ka samu matsala da shi, kada ka biya shi. So idan ka baka biya, to gaskiya za ka samu matsala da shi. To amma ni yanzu na riga na san cewa ga kaman yadda nake biyan, saboda duk ina biya ne a sati, bayan sati sati nake biya. To tun kafin satin ma ya ƙare, na riga na yi providing kuɗin su na aji. So idan ba haka ba, za ka ga cewa suna tafiya, saboda akwai ƙalubale da ake samu da nake ji cewa mutum za ka ga ya sa kuɗi miliyoyi ya buɗe wuri, bayan wata 2, wata 3 ya rufe, saboda bai iya riƙe asalin yaran ba. To su kuma yaran nan dole ne sai ka san, sai ka in ka same su, saboda samun su gaskiya yana da wahala, samun wanda ya iya, saboda yawancinsu idan ka same su waɗanda suka iya din, zaka ga cewa suna so ne su yi su zo na on their own, saboda su ne zaka gani a wurin Banex ɗin nan sun kama space. To ka kama space, kana biyan 10,000 a wata, kaya kaga kai boss ɗin kanka ne, ba wani wanda zai ce ma wannan. To amma wayannan zaka ga cewa sun iya sosai, amma ba su da kwastomomi, ba su da yara, abokan hulɗa da sauransu. To idan ka iya riƙe su, za ka ga cewa ba an wannan ba za su iya tafiya ko ina ba, saboda wayannan gaskiya na daɗe da su. Wani lokaci ma idan na samu matsalan ɗauke-ɗauke, don na taɓa samun irin wannan, kamar irin akwai wasu Yarbawa da na samu, in na zo na ji kaya haka na mutane, sai in nema ba zan gani ba. To kaga irin wayannan daman dole ne ka sallame su. To sai ka ga cewa an sallami wasu da sauransu, amma ba.
To, wani kira gare ka ga masu karatu waɗanda ce sun yi karatu, su fa ala dole sai sun yi aiki a waje kaza, ba za su iya dawowa na kama sana'o'i irin na hannu domin dogaro da kai ba? Wani kira gare ka ga irin waɗannan matasa?
To gaskiya shi rayuwa kowa da kowa akwai yanda Allah ya yi shi. Akwai yanda za ka ga cewa yana gama makaranta ya samu an ba shi aiki, maybe saboda influence, yana da wanda za su taimake shi da sauransu, ya samu aiki mai kyau. To inda abin da ke damu mu shine waɗanda su kuma sun san cewa ba su da waɗannan mutanen da za su iya tallafa musu su samu aiki a wani wuri, sai kuma su ce su dole sai sun samu. Don babu ba ƙarya, ana samun aiki wani lokaci a siya, wani lokaci kuma ba ka da shi. To ka gama makaranta, ka yi NYSC, ka yi wannan da sauransu. To wani lokaci aka ga cewa mutane ne suke da ba su da zuciya su ma kansu, ko kullum za ka ga suna iyaye ne suke masu iyaye ko. To kaga kuma ba a dawwama a haka. An gama maka komai, an kai ka makaranta tun da ka taso da sauransu, ba an san cewa eh, wani lokaci ma auren farko yi ma mutum ake yi a wannan zamanin da muke. To amma ya kamata a ce kai kanka ka sa a ranka, saboda so da yawa yan east na yan south, kudancin gari, za ka ga suna gaya maka cewa yaran kannansu ne, kannansu ne, su suke ma kannansu komai, su suke ma kannansu komai. To amma mu za ka ga zai yi wuya ka samu ɗan arewa da zai ce ma shi yake ma kanshi, yana da yi ma kanshi, amma to once ka fara ma kannan ka, za ka san cewa abin da zafi, ka je ka yi nema. To idan yanzu ka nemi aiki baka samu ba, kamata yayi a ce ka samu wani abin da ka san cewa kana da ƙwaranci a kai, ka san yadda ake yi da sauransu. So idan ka yi figuring, ka gane cewa okay, ga inda ka ɗan fi ƙarfi ka iya, ko kuma abin da ya fi ɗaukan ka, sai ka bi wannan hanya, ka mai da hankali akai. Idan ka mai da hankali akai, za ka ga cewa kana kuskure kana gyara, kana kuskure kana gyarawa har ka ɗauka. Babu yanda za a yi a ce wai ka kai wani shekaru, wani munzili, a ce wai kuma baka san me kake ba, ko kuma wai kana jira wai wani aiki sai wani takamaiman aiki kai NNPC, ko kuma sai an baka, ko a ce wai kai sai ka je CBN. Ba a yin haka. Saboda duk yanzu idan ka fita, ina da abokanai da yawa yanzu, yara ne manya, yaran masu kuɗi ne da sauransu, but amma ina mamakin cewa ta yaya ba su aiki a wani wuri, amma kuma suna da Babban source of income, suna da kuɗi da yawa. Akwai irin su wani yaro haka dai da nake gani da yake da gidan wurin sayar da mota. Baban shi babban a gwamnati, but amma yana sai da sana'o'i da yawa. Akwai masu wurin shaƙata wannan, ka gani, duka dai za ka ga wasu duka wani za ka ga masu wurin sai da abinci, wasu mata haka za ka ga za su yi abun dai mai kyau, za su yi abun mai kyau, suna da wurin yana da kyau da sauransu.
Daga ƙarshe, ba gaya mana nasarar da ka tana ta magana ƙalubale, daga ƙarshe ba gaya mana nasarorin da ka samu ba, irin abubuwan da ka samu a cikin wannan harka ta ɗinki.
Eh to, gaskiya na yi ƙoƙari, na gode ma Allah sosai a cikin wannan ɗinki da na tsinci kaina a kai, saboda yanzu ina iya in tsaya akan kaina, ina iya yi ma kaina hidima, in ma wasu ma hidima. Na ji daɗi sosai, ban taɓa zaton zan iya kaiwa wannan munzalin akan cewa zan iya yi ma kaina har in ma iyayena, in ma ƴan uwana da sauransu ma. Saboda tun da farko da na tashi na ga kawai ana yi min, ana yi min. To kuma kana tafiya kana tare da abu, kana mu'amala da mutanen arziki, kaman kana haɗuwa da irin su Adamu Atiku, su Kashim Shettima, ka gane, akwai manyan mutane da Allah zai haɗa ka da su a ciki da za su taimake ka, su Abdulaziz Nyako, irin dai mutane dai da yawa. So irin wa'innan mu'amala kuma da su shine za ka koya. Shi babban mutum yana da yadda za ka yi mu'amala da shi. Idan ka ce za ka tsaya baya, ba za ka taɓa kanka ba zai buɗe ka gane yadda za ka yi mu'amala da mutane ba. So idan kana tare da irin wa'innan mutane, za ka ga cewa mu'amala da su ma sai ka koya. Sannan kuma wasu tallafi za ka ga suna maka, ko kuma ma ko ba su ma tallafi ba, yadda kake mu'amala da su, wannan ya haɗa ka da wannan, wannan ya haɗa ka da wannan, sai ka haka cimma abin da ya kamata ka cimma. Gaskiya akwai abubuwa da yawa da na gode ma Allah da shi da wannan, saboda ba abin da za ka gode ma Allah a rayuwa sai illa ka zama independent, ka iya ma kanka. Za ka ga cewa eh, ka tsaya da kafanka, baka da ko a gidanku za ka ga cewa sai ka yi magana sannan za a yi. Wani lokaci ba a yi da kai, za ka ga cewa ana tambaya, ato a tambaye wani, ato kuma kai kuma kanka kai ma kana da ato ina son kaza. Wani lokaci tun da kai yi ma za a yi, kaga ba ka iya cewa kana so, ba ka da zaɓi. To amma yanzu idan kana da wannan, za ka ga cewa kai ne kake cewa to ni fa ga abin da nake so, ko kuma wani lokaci kai ma za ka kawo sai ka sa shi ne za a yi.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattauna mu da Labil ta kasance da irin nasarori da ya samu, kuma da dalilin da ya sa ya shiga wannan sana'a, da kuma irin ƙalubale da ya fuskanta. Duk da dai mun ji ƙalubalen nashi ba su da yawa, nasarorin sun fi yawa. To masu kallon mu, duka duka a nan muka zo muku ƙarshen wannan shiri. A madadin abokanan aiki da suka taimaka wannan shirin ya iso gare ku, sai ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku mu haɗa wani mako.
Allahu mafificin bayi, shi ya yi sana'a ya yi aiki. Kan da mu ɗauka har kullum aikin mu kawai shi ne aiki, aikin wani ba aiki ne ba. Kan da mu ɗauka har kullum sana'an mu kawai ita ce sana'a.